الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya zaɓe mu cikin rahamarsa da jin kansa domin gudanar da irin wannan aiki na tallafawa marayu. Mun fara aikin wannan tallafin marayu, wannan bana shine shekara na huɗu wanda muke yin tallafin marayu. Amma cikin yardan Allah da amincewansa, bana ne Allah ya ba mu dama muka yi aikin da ba mu taɓa yin irinsa ba. Tallafi na marayu da ake bayarwa, an saba ana ba mu sai cikin watan Ramadana. Mutane da yawa suna kwaɗayin lada na watan Ramadana. To, ala ayyi halin, muna zuwa mu ba ma yaran na ƙurarren lokaci. Tunda lokacin ake ba mu muna tara kafin a zo ana tantance su ana bayarwa, ba a samu a ɗinka. To, bana sai muka yi meeting da shawara cewa, shawara kamar daga baki ta PRO, wato Aishatu Muhammad Yusuf, ta ce me zai hana mu ma mu riƙa sa namu tallafin? Muna yin aiki, mu je mu nemi taimako a wurin mutane, mu zo muna bayarwa, amma me zai hana mu ma ba za mu sa namu ba? Sai wannan shawara nata sai ya samu karbuwa. Sai muka ɗora wa kawunan mu sayan, kowa ta saya zani turmi turmi, kuma aka amince cikin yardan Ubangiji, membobin nan kaf kowa sai da ya ba da wannan gudumawa. To, ala ayyi halin, muka zo muka samu kanmu a cikin wani yanayi. Muna tunanin, muka ce to, za mu dinga ɗinka wa marayun nan kaya wanda zai kasance daga an ba su sai sakawa. To, mun zo aka shiga wani hali na wai cashless society, matsala na canjin kuɗi da aka shiga, kowa ya san halin da aka shiga. To, ala ayyi halin, wannan abu ya ɗan tattaɓa mu, ko in ce kusan ya ɗan karya mun zuciya kaɗan. Sai muka zo muka yi meeting, muna ganin cewa ba za mu samu abin da muke nema ba ko da yaushe. Sai muka yi meeting, muka ce to, me zai hana kayan da muke da shi kawai da muka siya mu rarraba shi kawai, mu yi zoning ɗin shi kawai, wanda suka samu shi kenan. Kuma a nan membobi sai suka amince. To, sai ɗaya daga ciki ta, wato Sa'adatu Umar Aliyu, wato wanda aka fi santa da Hajiya, sai ta ce mu buga takardun kawai mu raba yadda muka saba. Na dai yadda na ce eh, za a yi, za mu yi hakan. To, a bisa tsarin tafiyan aikinmu, tunda wannan kwamiti namu na Nisa'u Sunna a duk Najeriya inda take, an saka ta ne a ƙarƙashin shugaban majalisar malamai. Muna karɓan umarni da hani da shawarwari. To, na ɗauki wannan meeting ɗin na kai mishi, na ce to, ga abin da muka zartar za mu yi. Sai ya ce a'a, wannan bai yi ba. Ya ce bai yi ba, aikin naku ne, kun ce aikin Allah ne. Tunda ku kun ce aikin Allah ne, to ku shi zai yi da kansa, sai dai in ba ku yadda aikin shi ba ne. Ku je ku yi buga takardu, ku nemi taimako, ku yi yanda kuka saba. Na ce an gama. So na ce umarni wa kwamitin tantance marayu kawai, na ce su je ci gaba da tantance marayu, a fara gwaggwada su, ana yin ɗinki. Na ce wannan meeting ɗin da muka yi na cewa za mu raba wannan kaya da yake hannunmu, na ce to, malam ya ce ya rusa wannan meeting ɗin, a je a ci gaba. To, an je an ci gaba, an fara ana yi, ana yi. Kayan da muke da shi, da na ji marayun da aka tantance, cikin kashi 10 ba a ɗauki kashi ɗaya ba, kuma ba mu da kuɗi a hannu da za mu sayi kaya. Kuɗi in an tura mana tallafi ta banki ma, ki je banki kun san babu kuɗi. To, akwai bawan Allah da muke ciniki da shi, mun fara wannan cinikin bara ne. Sai na kira shi, sai na ce to, gashi gashi fa abin da muke ciki, ka san matsalar yadda ake ciki na kuɗi, ba zai yiwu ba kuma ma ta kuɗin ma mu je mu cire, dole sai dai mu je mu tura. To, bankinmu kuma banki ne na ƙungiya, mutum baya iya zuwa ya je ya komai shi shi kaɗai, dole sai an samu signatory wanda za su je su yi. Na ce to, yanzu ka gani ba na nan, ba yanda za a yi koda mun samu wannan kuɗi mu iya zuwa a baka, tunda yanzu ni haka bana gida.
Na ce, to muna so ka ba mu kayayyaki kaza da kaza. Na ce in ka amince. Sai ce ba damuwa, ba ko sisi a hannu. Ya ce to kaya kamar da me da me kuke so? Sai ne masa lissafi ya duka maza. Na ce irin na bara wanda muke bayarwa, kowa ya sani, wani yadin da ake ce masa wai 20 kamaraya. Sai ce to, sai ya min lissafi. Na ce to in zai turo sai in tura da namban wayan da za a turo, wanda za a zo cikin biyu a samu mutum ɗaya sai ya karɓa. Bayan kwana 2 sai na neme shi, sai ce mun harkoki ne suka masa yawa, amma yana so dama ya kira ni. Ya ce ga shawara, ya ce Amira, ya ce marayun nan me zai hana mu sama musu kaya mai kyau wanda su ma za su ji su sa su ji kamar masu uba? Ya kamata a ce mun kyautata musu yadda za su ji daɗi. Ni wannan yadi da kuke saye ta daɗa fara abin nan, kwalitin ta ya daɗa sauka. Ni dama ina neman ki da shawara, ga yadi nan mai kyau cotton, wanda duk yadi ɗaya ₦1,000 ne nake sayarwa, amma zan muku sauƙi. Ba zan manta ba, mutum ɗaya ne fara sa mana fi sabilillahin kuɗi, wato Alhaji Abubakar Jinjiri sa mana 50,000. Daga na wannan lokacin ba mu da ko sisi. Sai ya ce to zai mana ragi. Na ce to ya haɗa lissafi kawai, saboda lokacin ma bana iya dogon magana, ni ma na cikin rashin lafiya. Na mu samu mu je banki mu tura masa da kuɗinsa. To saboda haka wannan bawan Allah muna addu'a Ubangiji Allah ya sanya albarka cikin kasuwancinsa. Shi ma ya ba mu gagarumin gudumawa, ya ce zai ba da rage nashi, shi ma nashi tallafin kenan. To saboda haka muna mishi addu'a Allah Ubangiji ya saka masa da alheri. To kun ji dalilin wannan kayakin da muka same shi har muka yi ɗinki, marayu za su samu ɗinkin su. Inda ce yanda muka saba ne da ba a samu ɗinki ba. To ga shi marayu kowa zai yi wanka ne kawai ya ɗauki kaya ya sa. Saboda haka muna farin ciki, muna yi wa Allah godiya. Yanda muke ƙoƙari faranta wa marayun nan rai, mu ma Allah Ubangiji ya faranta mana zuciyarmu duniya da lahira. To saboda haka zan dakata a nan, a ci gaba da kaddamarwa kafin da karo na biyu insha Allah.